Matafiya ne.
Yau lafiya kalau yallaɓai. Sannun ku da zuwa. Yau wato yallaɓai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
Yallaɓai, duk da ta yarje mana sai mu shiga.
Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To yallaɓai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa, ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
Yallaɓai, ai sai mu tafi kafa da kafa ka shiga sai mu je.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba. An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan? Ba ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki. To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka. Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar da
In Allah ya yarda, in dai har sun zo din, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Matafiya ne.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, mun koya gani.
To, kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku. Sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma sa.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a sani ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in je kawai ni ne a dan uwan dan azumi.
Hakan ya yi.
Hakan ya yi, kawai mu je.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, haɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce.
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zani ina dan azumi yake.
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama. Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka. Sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya kalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba duriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiranka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba mu da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga Kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawa. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita kuma magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne, matafiya, matafiya,
Barka da Lafiya, alhamdulillah.
Ya iyali? To baba, dama ni suna na Bala.
Matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ce akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu ba zan kawo ta ajiye ta a cikin gidana ba. Idan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, to fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta, kuma sana ce a zubar da ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ga wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. To shikenan baba. A huta lafiya. Sai an jima.
To shikenan.
A huta lafiya.
Yawwa.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su kowanne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya, matafiya.
Matafiya ne, mai yaudara ka daina dan kana da baya.
Gaskiya abin da nake so da ku ko? Wannan tafiyar da za mu mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki.
Ka koɗiyar
Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙatata ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harkata.
Mai yaudara ka daina
To ni magana da zan yi guda ɗaya ce.
dan kana da baya.
Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ce a tafiyar mu. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a. To ni gaba kada wayannan
Matafiya ne,
Kai da Allah ku tsaya.
matafiya, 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 matafiya.
Kai da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A ɗan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala-kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A ɗan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga ɗan jirgita ko Allah zai sa za mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Ɗan ma, Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Matafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin, na ga ka dawo a kafa, ko an gamu da karfan nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari. Daga ajiye babur na na kama ruwa, sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na ji ka ce.
Eh.
Jan sun kai suna?
Za su kai su uku.
In dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Alawiya, da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq ɗin yake?
Wallahi yanzu nan ma yake ce min wai an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin?
Wallahi.
Mashin ɗina ne fa.
Mashin ɗinka?
Mashin ɗina ne.
Tab, ai ko wallahi yanzu nan na haɗu da Sadiq a Yayi can, yayi gida.
Yanzu Sadiq ɗin ina yayi? Inna lillahi wa
Matafiya ne.
Eh, su su uku ne amma sun gagar kowa. Cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa. Duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Matafiya ne. Matafiya ne. Matafiya ne.
Gaskiya na da turin babur ɗin nan. Abin da za a yi shine mu je mu sayar da babur ɗin nan. Kai dan malam, kai mana addu'a. Babur ɗin ya shiga da wuri ko Bala?
Gaskiya ne.
Azumi na addu'a, ai laifin sai ya zama biyu. Ga sata, ga sai da kayan sata. Ai mafita ɗaya ce, mu samu wani gidan mu ba da ajiya, ka kayaye mana yawa.
Yawa, ga shawara. Ni wannan shawara ita na ga ya kamata a yi ta. Kun ga wani gida can. Ya kamata kawai mu je mu kai ajiyar mashin ɗin, in mun dama ɗauka kawai.
Saboda ka ga yarinya a gidan shine kake magana a kai wani babur gida.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya.
Gaskiya ni gaskiya a kani ga Allah dan malam.
Matafiya, matafiya.
Gashi na yi bako kuma aike na akai. Za ka iya jira ko kuma za ka raka ni?
Wallahi duk yadda kika ce haka za a yi. Dama na ganki ne na biyo ki, akwai wasu kalamai da maganganu da nake so za mu da ke yanzu.
To tun da dai dan ni ka zo, hakan ma na gode.
Gaskiya ne. Ban san sunan malamar ba kuma.
Hauwa Kulu.
Hawwa'u, Hawwa'u. Gaskiya ne, wannan suna ya dace da gaskiya ne. Hawwa'u, ni dai suna na Bala. Kika ji ana dan Bala, ni ne.
Au, dama kai ne dan Bala da ana faɗi?
Ba ni ba ne, ni ba ko ne.
Okay.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum. Ayan mu barka da zuwa.
Yawa, ya gari?
Ya gida?
Ya gari ne?
Wallahi alhamdulillah.
Dan wata. Bari shiga gidan fito ko? Yawa.
Matafiya, matafiya.
Ai duk yadda kika ce yanzu ma ni sai in raka ki. Ai wannan ba matsala ba ne, ba damuwa ba. Kafa ta kafa ki in raka ki. Matafi kenan. Na samu shiga in raka ki. Ba in raka ki.
To, ɗan wata kenan. Wato zance yayi daɗi. An ɗauki mashin ina da ɗan daraja an fita da shi. An bar min wannan. To ba matsala. Allah zai dawo da su lafiya. Mashin ɗin nan ma.
Gaskiya gaskiyar lamari dan azumi baka da mutunci. Rashidin fa da ka sato na sirkina ne fa, saboda Allah.
Kai kai Bala da aka ji. Kai harka kan harka ta. A cikin lamarin ka na sama ido ne? Don haka ba ruwanka, ka bani in yi abin da nake so, kai ma ka yi yadda kake so.
Amma fa ina gaya muku, duniya sai an bi ta a sani. Duk abin da za ka yi, ka dinga tuna gobenka. Bai kamata a ce muna danna hakkin wani akan wani ba. Allah fa baya barin hakkin wani akan wani. Ya kamata fa mu fahimta fa.
Ni fa fitsari nake ji.
Fitsari.
Ai ni ma fitsarin nake.
To ai ni ma sai in bi ku in yi. Ta ina za mu ba ne muna haɗa hanya.
Ina aika wani mashin ɗin ma'azu. To ya na gan shi a nan? Wani iya mashin uku.
Kai. Kai. Lafiya kuwa har yanzu? Mai dawa. Dama kai ka ɗauki wannan mashin ɗin nawa? Shi ne baka gaya mun ba? Idan zaka ɗauka ai sai ka zo ka gaya mun. Ka san idan zaka je farauta ka ba zan hana ka ba.
Kwantar da hankalinka Ma'azzam. Ba ni na ɗaukan ma wannan mashin ɗin ba. Ganinsa ne a bayan gari.
Eh.
Da alama wasu matafiya ne su uku suka sace shi. Dan suna gani na suka gudu. Ni kuma na zo alamar na gane wannan mashin ɗin, eh naka ne. Ka gane ai.
Eh.
Shi yasa kawai na gunguro shi na yi wata anan ɗin wajen ka.
To abin da za a yi, da Allah ka yi haƙuri. Ai ban san haka abin yake ba. Yanzu abin da za a yi shine wannan mashin ɗin za ka tafi da shi. Idan za ka je farautarka da uzurinka sai ka riƙa ɗaukar sa kana tafiya da shi. Ni zan tafi da nawa. Kaji? Idan Allah ya sa an gama su shi sai a ba su.
To ba damuwa. Amma idan na je na gama uzurina, wajen ka zan dinga dawo ma da shi, a wajen ka zai dinga kwana.
To ba
Kawai sai dai in zan ɗauka, eh kawai zan wannan in zo in ɗauka.
To shikenan, in kana gana kan yafi ba matsala. Ka je da shi yanzu ka tafi uzurinka. Amma ka tabbatar kana dawowa da shi in ba matsala.
Ƙawata, abin da nake so na gaya miki, bai kamata a ce idan rai ya ɓaci hankali nemo shi yake yi. Amma don Allah ki haƙuri akan laifin da bai miki. Na san kin shiga irin wannan halin da na shiga a baya, kuma kin san halin da nake ciki, kuma Ma kin shiga irin wannan hali, don Allah ki yi haƙuri.
Dama neman ranar da zaki faɗa haƙuri nake yi domin na yi rashin ƙawata tun ta yarinta. Ke ce kika na yi saurayi, maimakon ki nuna min farin ciki sai na ga kina min baƙin ciki.
Ba haka ba ne ba ƙawata. Ni ma mun yi soyayya da shi, amma tun daga cewa ya turo iyayensa a magana aure kawai sai ya gudu, babu shi babu labarinsa.
To har yanzu kina son sa ko ba kya son sa?
Ƙawata, shi ma kanshi wanda nake tunƙaho da shi ɗin a yanzu, babu shi babu labarinsa, kusan wata ɗaya ban gan shi ba.
Na ɗau miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda ya shiga, amma ina son ku faɗa kuwa yanzu mu ƙarasa min yi magana a yanzu sauri nake. Na gode.
Wato gaskiya addu'a ta yi. Idan ban da addu'a, ta yaya Allah zai kare mu daga sharrin wannan ƙaton mutumin? Kaga dai makamin da yake hannun shi. Billahi lazi in ya dinga jibgar mu da sai dai Allah.
Wallahi. Shi dan malam yanzu ai ka san dole fa sai da tsayawa. Dan sai mun tsaya muke samun rabon mu. Isa duk inda muka je za mu dan sauke guzuri mu. Mai zaman mu sai abin da muka samu za mu yi gaba ko?
Gaskiya.
Matafiya ne.
Aha, aiki ya samu. Mu za mu zuba. Allah ya kawo ranar ɗiba. So a dashin wahala. Mu za mu zuba.
Kaga fa ni ban so ya yarinyar nan saboda kada ya je ya cuce ta ko ita ta zamto silar cutarsa. To gaskiya ne mun mu tafi mu gurin nan.
Ba fa inda za mu je.
Ni ban san me aka yi ma tafiya ta da kai da ɗan azumi ba.
Kai dan malam ba ka sani ba, duk ba akan ƙanwarka na fito ba.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su
To yanzu bara na shiga na ɗauko mata tabarma sai ka faɗa abin da za ka faɗa ko?
Amma gaskiya na daɗe ban ji macen da ta burge ni har na kasa magana ba kamar ke. Amma dai shikenan, shiga ki fito.
Yaudara ka daina dan kana da baya, ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina a baya.
Malam, lafiya? Ka sani ne mene maka?
Assalamu alaikum. A'a, ya aka mai dawa?
Kai ba kai na gani a wayan gari ku uku ba.
Ya aka Kan da dawa, ya aka yi haka?
Wannan ai shine wanda ya saci wannan mashin din.
Dan Allah. Kar dai ka ce yana ɗaya daga cikin mutane uku da kake gaya mu.
Kwarai kuwa, gani gashi gwanti gwayan ka ƙaryata.
Yau.
Me yake faruwa?
Yawa, ya saki kan ɓarawo a gida? Wannan yaron ɓarawo ne.
Yaya Bala ba ɓarawo ba ne, na ga ko lokacin da aka ɗaukan ma mashin ma ai mun tafi, kuma na ga ai kai ma shaida.
Hauwa, kina nufin Bala bai zama mallaki na ba duba da yadda na jikin ce kun san juna?
Saka shi, saka shi.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya, ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina.
Hauwa, abin da nake so in gaya miki, ki rabu da wannan saurayin naki, don ni gaskiya ban yarda da shi ba.
Saboda me yasa baka yarda da shi ba?
Saboda sace-sacen nan da ake yi a garin nan duk su suke yin sa fa.
Ta yaya aka yi ka san haka ko kuma ina ka samu labarin haka?
Ni dai na gaya miki, ki rabu da shi.
Taɓin ja. Ai ku ba zan rabu da shi ba tun da ina son shi. Ka san irin son da nake mai? Ba na so ni irin wannan maganganun gaskiya yana fitowa daga bakinka. Ba na so to ana yi mai ƙarya. Gaskiya ni ba na so, ba na son irin wannan.
Ni dai na gaya miki gaskiya, wanda bai ji bari ba to zai ji hoho kuwa. Don haka ni daga nan ma gurin mai gari zan tafi.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun Ƙarshen sakokawa ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Abdul M lafiya ne. Kice ta faru gona ba sauyin ra'ayi. Tunanin ki ya sani na zama abin tausayi. Dan gashi zuciyata ta shiga yanayi. Gani taho ki cece ni kina da tausayi. Hakan za ya kore damuwa inda na laulayi. Farin ciki rawa har da tsalle zane. Zan kori kowa in zauna da ke. Buri na rayuwa ni aure da ke. Masoyiya. Ya zan da so da ƙaunarki da suka mamayen. Dan Allah zo ki ban kulawa ki tarairayan. Ban san rabuwa da ke ko da sakan. Shaƙuwar da mun kayo rabbi yayi hakan. Komai na Ubangiji ne san ki ya sakan. Na bar zubar hawaye yau gani ni hakan. Bana da na sani zama da ke yau ne shiri. San ki yayi gini mai kyawun nazari. Shigar ki ta yi kyau kin zarta Larabawa. Kyawun ki ba haɗi kin kera Indiyawa. Ba ke na duba ko a Turawa. Hasken ki ya fito tar wani Itofiyawa. Muryar ki na da daɗi kin ji ɗiyar Kanawa. Kin yi fice ga alkunya Gombawa har da Katsinawa. Da ko na san kina ɗauko gare kina miƙo. Agun kina wuce baƙo amince miyo baiko. Samun kina yi alfahar na wuce masu yin gori. Ga mata tare tare da ke kaɗai nake kuri. Ke ce dukkanin buri komai baya mun tsauri. Kin yi daban.
Ya ma taimako ya baka budurwarsa. Amini na ne sosai kud da kud ma. Amma kuma wannan magana taka gaskiya sai dai shawararta.
Cikin Allah ya samu dace.
Dan yi fara'a mana ai.
Cikin jin.
Na fi so a yi komai a yi a gama shi domin ku ba ku shiga daga ciki.
To ka gani har gori ya fara min ko?
Kana taka ne, Allah yana nashi.
Eh wallahi.
Gaskiya na gode sosai.
Allah ya fi ka, Abdul ba zai taɓa shiga wani hali. Da ɗauka abu kina sakawa a ranki, ita ma zai taɓa suna an kira
Kana taka ne, Allah yana nashi.